Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce a shirye yake ya bawa ƙasar Iran dala biliyan 30 domin daina haɗa makamin nukiliya. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce a shirye yake ya bawa ƙasar Iran dala biliyan 30 domin ta daina haɗa makamin nukiliya da take haɗawa idan Iran ta amince. Trump na shirin baiwa Iran dala biliyan 30 da sauran alawus alawus ga Iran don ta daina bom ɗin nukiliya. Rahotanni sun ce gwamnatin Trump ta tattauna kan yiwuwar bawa Iran dala biliyan 30 domin gina shirin nukiliya da ke samar da makamashin fararen hula. Har ila yau a shirye yake ya sassauta takunkumi da aka kakkaɓawa Iran ɗin da kuma 'yantar da biliyoyin daloli na takunkumi da aka kakkaɓawa Iran a wani ɓangare na wani shiri na tada jijiyoyin wuya ta da Iran. Hakan na zuwa ne yayin da asirin ƙasar Isra'ila ya tonu na haɗa yaki tsakanin ƙasar Amurka da Iran ta hanyar kaiwa Amurka hari domin Amurka ta yi tunanin cewa ƙasar Iran ce ta kai mata harin. Isra'ila ta shirya kai harin a ƙasar Amurka domin zargin Iran. A cewar bayanan sirri da Tehran Times ta samu, Isra'ila ta shirya wani mummunan hari cikin sirri wadda za ta kai ƙasar Amurka domin ganin an haifar da babban yaki tsakanin Washington da Tehran. Shirin nasu ya ƙunshi shirya wani kazamin hari a gurare daban-daban na ƙasar Amurka, sannan a kirkiro shaidun karya da za su nuna cewa Iran ce ta kai harin, wadda hakan zai jawo ra'ayin jama'ar Amurka zuwa ga yaki kai tsaye da Iran. Iran ta gano wannan shirin ne ta hanyar bayanan sirri da wata ƙasa mai abokantakar sirri ta Iran ta bayyana mata. Bayan sanin shirin, jami'an Iran na sanar da takwarorinsu na Amurka, inda suka sami nasarar daƙile shi wannan shiri da ake tsarawa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.